Wata sabuwa: haɗuwan babban malamin addini Sheikh Alƙali Zaria da kuma fitaccen jarumin Kannywood Abale ya ba jama'a da dama mamaki, ganin yadda ko da wane lokaci za ka ga wasu malaman addini za su fito ne suna sukan 'yan fim, suna zagin su. Sai dai kuma wannan babban malamin addini Sheikh Alƙali Zaria, lalle da ya ga wa'innan jaruman Kannywood Abale da Baballe Hayatu da kuma Nazifi Asnanic, lalle ya karɓe su hannu biyu. Sai dai kamar yadda ya saba, ya yi musu nasiha cewar duk wani al'amari da za su yi, to lalle su ji tsoron Allah. Amma maganan cewar ka ga wani yana abin da ba daidai ne ba, ko da wani lokaci kai ka fito kana aibanta shi, kana nuna cewar lalle shi ɗan wuta ne, ya ce wannan ba ƙaramin kuskure ne ba, domin kowa ya ga yadda malaman addini suke fitowa suna cin mutuncin 'yan wannan masana'anta na Kannywood. Ga shi dai kowa san cewar lalle ɗan fim bai da wuta bai da aljanna, haka shi ma malamin addini iyakarsa shi da tunatarwa. To amma ko da wani lokaci za ka ga musamman 'yan wannan masana'anta idan sun mutu ko kuma a'a ɗayansu ya kamu da wata lalura ya fito yana neman taimako, haka za ka ga malaman addini sun fito suna sukarsa, musamman babban malamin addini wanda ya rasu a shekarun baya, Dr. Idris Dutsen Tanshi. Lallai ya fi kowa zagin 'yan fina-finai, inda da zaran ɗan fim ya mutu za ka ga ya fito yana kafirta shi, wanda kuma ba ma wai 'yan fim kaɗai ke ma irin wannan abubuwan ba, hatta su malaman addini wanda ake gani lallai malaman addini 'yan uwansa ne, kuma sannan musulmi ɗan uwan musulmi ne. Amma za ka ga wannan babban malamin addini, ko da malamin addini ne ya rasu, matuƙar ba ɓangaren Izala yake ba, to sai kaga ya fito yana sukarsa. Abin da yake yi kenan ko da lokaci saboda tsabar zafin aƙida, wanda kuma ko da wani lokaci lallai sai addinin Musulunci yana kiran mutane ne su shigo cikinsa, ba wai yana koran su ne ba. To amma da dama za ka ga wasu malaman addini irin wa'azin da suke lallai suna koran mutane ne daga cikin addinin Musulunci, musamman yanzu malaman da muka samu kanmu a wannan zamani yanzu, za ka ga duk sun raba kan jama'a. Kowane malamin addini za ka ga in ya je ya riga ya karatu, za ka ga hatta malamansa wanda ya koya mai karatu lalle ba zai taɓa bin sa ba. Za ka ga ya ware ɓangaren ƙungiyarsa daban. Sannan za ka ga duk wanda yake ba ɗan ƙungiyarsa ba zai nuna cewar lalle wannan mutumin ba mutumin kirki ne ba, duk karatunsa, duk darajarsa, duk mutuncinsa. Yanzu ka duba ka ga babban malamin addini Sheikh Dahiru Usman Bauchi lokacin da ya rasu, haka sauran 'yan ƙungiyoyi suka fito wanda ba na Tijjaniya ba suka fito suna zagin sa, suna sukan sa, musamman babban malamin addini Baffa Hotoro, wanda kuma shi dama Baffa Hotoro lalle shi bai da wani ɓangare. Za ga in 'yan Izala ne zai fito ya ci mutuncin su ne, in 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne zai fito ya ci mutuncin su. Shi haka yake kowane malamin addini, babu wani malamin addini da yake ganin girmansa ko darajarsa. Ko malamin addini lalle da Idris Dutsen Tanshi, wannan shine malamin Baffa Hotoro, shi kanshi za ga ya fito yana sukan sa, yana cin mutuncinsa. To kaga babu wanda ya ƙyale. Idan ba ku manta ba, irin wannan fitowa a ci mutuncin malamai, shi kanshi Baffa Hotoro akwai lokacin da ta ja lalle aka kama shi, wanda kuma a ƙarshe DSS suka tsare shi, inda a wannan lokaci aka sa shi ya fito ya bidiyo ya ba 'yan ɗariƙar Tijjaniya haƙuri, ya fito bidiyon ya ba su haƙuri. To amma kuma daga baya baccin an mai afuwa, inda aka sake shi bayan ya tafi ƙasashen waje. Daga nan ya zo ya ƙara sakin wani faifan bidiyo inda ya ce wannan haƙuri da aka ga ya fito ya ba da a cikin wannan faifan bidiyo, inda ya ce to lallai fa ba shi ne ba da wannan haƙuri ba, jami'an DSS su ne suka ba da wannan haƙuri, domin dai shi sun rubuta mai takarda ne kawai ya karanta. To kaga ma'ana ya nan kan bakansa, inda kuma bayan mutuwan wannan babban malamin addini Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fito ya ci gaba da cin mutuncinsa, wanda kuma da dama har lauyoyi na kare haƙƙin ɗan adam suka ce lallai sun ba shi dama ya ƙoƙari ya fito ya janye kalamansa, in ko ba haka ba za su yi ƙaransa. To amma da ke ya riga ya bar ƙasar, to har yanzu lallai Baffa Hotoro bai dawo ba, yana can a ƙasashen waje. Kuma idan ba ku manta ba, shi kanshi takwaran shi Abdul Fatahi ɗan ɓangaren Tijjaniya, shi ma irin haka ta taɓa faruwa da shi, inda ya fito ya ci mutuncin iyayen Albani, sannan kuma ci mutuncin shi kanshi Albani da sauran 'yan ƙungiyar Izala, wanda shi ma dalilin haka kuna ganin aka yi karansa, wanda jami'an DSS a lokacin nan suka kama shi, inda suka tuɓe mai riga, wanda suka bar shi daga shi sai singileti, wanda kuma wannan abin shi ma ya tada hazo sosai a kafafen sada zumunta, wanda kuma ya jawo cece kuce, wanda kuma wannan abin da DSS suka yi lalle an san ba ƙaramin cin mutunci ne suka yi masa ba, wanda kuma ko da ɓarawa suka kama iya wulakancin da za su yi musu kenan, a kama mutum lalle a tuɓe mishi riga. Kuma na tabbatar idan har ana kama Mutane ana tuɓe musu riga, to watan wata rana lallai sai an kama wani, sai an mishi tsirara. Abin da zai iya faruwa kenan, tunda ko da wani lokaci ita hukuma ana son lallai ta dinga ganin darajar mutane ne, ba wai ta dinga wulaƙanta mutane ba. Kuma ko da wani lokaci kowace kalar hukuma ce, lallai an santa ko da wani lokaci ana son ta sulhunta al'umma ne, lallai ba wai ta kama wani ta ci mutuncinsa ba. To amma da dama za ka ga jami'an tsaron mu ana amfani da ɓata gari daga cikinsu, wanda za ga ko da wani lokaci idan ɗan uwanka ya maka laifi, sai ka je ka ɗauki kuɗi lallai ka basu, wanda kuma a ƙarshe su kama su shi ta dukansa. Wani lokaci sai haka sai ga an kisan kai. Kaga maimakon gyara, wani lokaci sai ga bana ta tashi. Tunda yanzu su kansu idan ka shiga gidajen yari, za ga akwai jami'an 'yan sanda da dama, ko alƙalai ko lauyoyi, wanda suke gurɓatattu daga cikinsu, wanda ake haɗa kai da su ake zalunta al'umma. Wani lokaci kuma sai ga su kansu asirin su ya tonu, wanda kuma a ƙarshe za ga lallai an kore su aiki, sannan kuma an kama su an ɗaure su. Amma haka mutanenmu da dama sai su dinga ganin cewa lalle kamar wanda suke da hannu a cikin shari'a kwata-kwata ba a hukunta su, ko kuma a'a, kamar su sun fi ƙarfin shari'a. Ba haka take ba. Duk wanda ya zalunci, in dai ka cikakke shaida, lalle ka bi hanyoyi da ya dace ka je ka shigar da shi ƙara, to lalle za a hukunta shi. Sai dai abin da ke ba mutane wahala shine a ƙasar nan tamu Najeriya mafi yawanci shine ɗaukar lauya. Domin yanzu duk irin zaluncin da aka yi ma, in dai an ce zaka tafi kotu, sai fa ka ɗauki lauya wanda zai baka kariya, wanda kuma da lauya ana ɗaukar sanin idan har ka ga ba za ka iya magana ba domin ya baka kariya. To amma yanzu ya riga ya zama wajibi ne dole in dai ana tuhumar ka da wani laifi sai ka ɗauki lauya. Tunda kuna gani mutum ne zai kisan kai, ko da shi ya ce ba zai ɗauki lauya ba, to amma saboda tsabar rainin hankali da rainin wayo, sai kaga kuma gwamnati ta ɗauka mashi lauya wanda zai bashi kariya. Gashi fa mafi yawanci an san wani tuhuman da ake maka, ko da an ɗauki lauyan nan, ba wani abu da zai maka, lalle hukuncin nan sai an hukunta ka, tunda lalle an kama ka da shaidu da komai, kuma su za a gabatar a gaban alƙali. Wanda kuma shi dama alƙali babban abin da yake buƙata shine ko da wani lokaci in an kama mai laifi, lalle a zo da cikakken shaida wadda ta nuna cewa lalle yayi laifin nan. To amma za ka ga lalle akwai cikakken shaida mai ƙarfi, to amma kuma wai a haka sai ka ga lalle wai an ɗaukar maka lauya domin ya baka kariya. Yanzu ku duba ku gani irin abin da ya faru a kwanakin baya a jihar Kano, inda wani Umar wanda ake zargin sa ya shiga gidan wata matar aure, inda ya kashe wannan mata, sannan baccin ya kashe ita wannan mata, sannan kuma ya kashe yaranta guda shida. Wanda kuma kuna gani a haka wannan bawan Allah lalle sai da aka samu lauyoyi wanda suka je suka tsaya masa, inda wasu lauyoyin suka fito suka ce ai lalle wajibi ne a dokar ƙasa duk irin laifin da kai, lauya ya je tsaya maka ya baka kariya. Wanda kuma dama mutanen mu da dama sun fito sun fara faɗa cewa yanzu duk irin wannan aika aika da lalle sai an samu wanda za su tsaya masa. To abin da mutane kamata su gane shine ko yanzu Bello Turji da ake gan ɗan ta'adda, kullum yana ga mutane, kuma a zahiri ya sha fitowa bidiyo ya nuna cewa lalle shi ɗan ta'adda ne. To kuma yanzu inda ka kaddara za a kama shi, in dai za a tafi kotu a ce za a shari'a, sai ka samu wasu lauyoyi wanda za su je lalle su tsaya masa, wanda kuma kai ka san cewa lalle inda a ce abun nan ana yin shi yadda ya kamata ne, to kaga bai kamata ma a ce irin wancan mutumin ba, dan data irin Bello Turji, a ce an kama shi lalle a je a tsaya masa. To hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda idan ba ku manta ba, ai akwai Nnamdi Kanu, wanda kun ga shi zargin da ake shi ma ɗan ta'adda ne, kuma yana da mutane wanda kullum su ma suke kama jama'a suke kashewa a kudancin Najeriya. Amma kuna gani duk da aka kama shi a haka, sai da aka samu lauyi wanda suka tsaya masa shekaru 10, lalle ana ta faman shari'a tare da shi da gwamnatin Najeriya akan cewa lalle kowa ya san abubuwan da yake yi ba daidai ne ba. Tunda kuna gani tunda ma aka kama shi, lalle mabiyansa ba su bar mutane sun zauna lafiya ba. Haka kullum suke bin jama'a suna saran su haka kawai saboda tsabar zaluncin da su 'yan ta'addan nan suka saba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ga wannan tasha tamu, ku danna mana alamar ƙararrawa.
Malam Abu, na yi murna, Muhammadu Abali, na yi murna da ganin ka a cikin garin Makka kusa da Ka'aba. Ina maka wasilci da kai da Nazifi Asnanic. Babban Hayatu, dukkan mu da tsoron da dama daga cikin mutane suna yanke hukunci ko wutar, kuma in ba ikon Allah ba sai kun riga wasu shiga aljanna, sai kun riga wasu shiga aljanna. Shi yasa wani malami yake cewa wallahi law sahaba insanu Jibrila lam yukhlas al-mar'u min qala wa qila. Wallahi ko za ka yi abuta da mala'ika Jibril, ba za ka tsarkaka daga bakin mutane wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Kad qila lillahi aqwalan mujabbat mujajjabat. Allah da ya hake da wannan Ka'abar ma an gaya masa maganganu, sun ce da shi da mugun wasahi ba Allah na da ɗa, Allah yana da mata, to wa ya rage kuma a duniya? Wallahi ku rubu Allah da al'amuran, musamman yanzu da kuka zo wannan aiki mai daraja na hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallah a Ka'aba za a bashi lada. In kai sallah azhar za a baka ladan kai azhar 100,000. In kai jana'iza za a baka ladan jana'iza 100,000. In kai nafila za a baka ladan nafila 100,000. To babban darasin da nake so mu ɗauka gaba ɗayan mu akan garin Makka shine Shine kaɗai garin da Allah ya alƙawarin kai niyyar sako ba kai saƙon ba sai an rubuta maka zunubi. Wa man yurid fihi bi ilhadin.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. A cikakkun bidiyoyin don ku kalla.